Hukumar Alhazan Najeriya ta shawarci maniyata aikin hajjin shekara mai zuwa ta 2024 da su ajiye naira miliyan 4.5 a matsayin adashin gata kafin lokacin da za a fito da haƙiƙin hajjin shekarar. Hukumar dai ta ce hakan ya faru ne sakamakon tashin farashin dala, wadda da ita ne ake yin kiyasin dukkan abubuwan da maniyata suke buƙata. Alhaji Nura Hassan Yakasai shine kwamishinan kuɗi da tsare-tsare na hukumar, kuma ya shaida abokin aikinmu Usman Minjibir yadda tsarin zai kasance. Sai dai ya fara ne da bayani kan dalilin da ya sa hukumar ta nemi a biya kuɗaɗen a matsayin adashin gata.
Mun duba mun ga yadda cikin lamarin da ake ciki yanzu shine cewa a fara karɓar wato kuɗin ajiya ko deposit na miliyan 4.5. Wannan mun duba ne saboda wato yadda shi farashin dala yake a yanzu da kuma dai irin yadda wato shi kanshi kuɗin abubuwa suke a ƙasa mai tsarki, wanda suka hada da kuɗin wato masauki da dai sauransu. To amma dai babban dalili dai shine cewa wato farashin dala yadda yake a yanzu.
Yanzu wannan misali za mu iya cewa adashin gata ne. To idan mutum ya ajiye naira miliyan 4.5, kamar nawa ake tunanin kuma ya tanada lokacin da za a fito da hakikanin farashin misali?
To tsakani da Allah ba zan iya gaya ma ga abin da zai tanada ba. Ya kamar dai da muka faɗa shine mun duba yanzu dala ko a babban bankin Najeriya ana canja ta wajen 700 da wani abu. Sannan kuma zuwa nan gaba ba mu san abin da zai faru ba, za ta wuce haka ne kafin wato a sa kuɗin aikin hajjin. To amma dai irin harsasan da muke tare da mu da duka wato manyan sakatarori na jihohi shine mun duba cewa zai yi wuya a ƙarshen ta ce dalar ko ta sauko ƙasa da 700 ko da haka. Saboda haka shine abin da muka duba shine idan mutum da ya ajiye wato kamar miliyan 4.5, insha Allah lokacin da za a faɗi kuɗin aikin hajji, in ma akwai ciko zai zama cewa cikon ne. Me nake nufi ciko ne? Watakila aka ce ka karo 500 ya zama miliyan 5, kaga ya zama ciko. Amma ba shi da amfani a ce ka aje miliyan 3, sannan kuma ba lokacin biya ya zo a ce ka karo miliyan 1 da wani ko miliyan 2, kaga ya fi ƙarfin ciko. To wannan dai shine abin da muka duba.
Wato za mu iya cewa kuɗin hajjin shekara mai zuwa za mu iya sa shi a miliyan 5 misali.
To daga dai dukkan yanzu yadda dukkan alaman yake da yadda kuɗin canjin nan yake, gaskiya zai kusan kaiwa haka.
Maniyyata za su ji yaya aka yi za a iya samun bambancin kamar miliyan 3 ko 2 tsakanin bara ko kuma bana da shekara mai kamawa.
Magana ta gaskiya shine cewa duk yawancin kuɗin aikin hajji na, in banda kamar kuɗin uniform, kuɗin jaka da sauransu, duka wayannan ka baki ɗaya kashi 98 duk da dala ake biyan su da riyal. To saboda haka kaga dole sai an ko an karɓi kuɗin sai an canja su zuwa dala. So kowace dala yanzu da ake so a samu shikenan, kaga ta karu, kowace dala guda ɗaya ta ƙaru da wajen dala 200 da wani abu. Kamar yanzu kuɗin wannan aikin hajjin da ya wuce na wannan shekaran, idan ka duba ga baki ɗayan shi, idan ka sa shi a dala bai fi 6,000 ba da 200 ko da 400. So idan ka mai da shi zuwa naira akan 456 shine tashi wajen miliyan 3. Amma yayin da ya kai aka ce dala ta kai 700 da wani abu, in kai 6,400 sau 760 za ka gani za ka ya kusan kaiwa wajen miliyan 5 ko miliyan 4 da wani abu. Shine abin da ya faru kawai.
Ɗan Najeriya zai so ya ji da suwa da suwa ne ne ake haɗuwa wurin fitar da aikin haji. Hukuma ku ce ta hukumar alhazai ta Najeriya ko gwamnati ko kuma dai menene ke faruwa?
To, ga baki ɗaya dai wanda mu zauna a fitar da kuɗin aikin haji wato kusan mu uku ne zan ce. Na farko dai da hukumar mu, wato hukumar alhazai ta baki ɗaya, sannan da jihohi, sannan kuma da wato masu iban abin nan kamfanin jirgin yawo. Domin abin da yasa na ce haka shine ba a fitar da kuɗin aikin haji sai dukkanmu. Na farko dai akwai kuɗin tikiti. Wannan kuɗin tikitin dukkan wannan mu ukun da na gaya ma, da hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, da wato hukumar jin daɗin alhazai ta jin daɗi na jihohi, da kuma wato su masu shugabannin masu kamfanin jirgin yawo, su muke zama ga baki ɗaya da masu kamfanin jirgin saman nan mu yi ce akan nawa tikiti zai zama. To kaga abu na farko kenan. Sannan abu na biyu shine wato kuɗin wato masauki na Maka da na Madina. Shi ma wannan dukkan mu tare muke tafiya Saudiya da su dukkan su, da mu da su Abin nan, wato manyan sakatarori na hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi da kuma suna wato jirgin yawo. Za mu tafi ga baki ɗaya Saudiya, za mu je mu zauna, za mu kira duka masu ba da wato masauki da Madina da Maka. Za a zauna tsakanin mu kan nan, mu ukun nan, za a zauna a yi ciniki sosai. Abin da aka yarda da shi, shi kowa ya shina za a yi, to shine za a yarda da shi. Haka ma wajen sufuri, ka gani, haka ma wajen zaman mashair duk da sauransu. Duk wannan mu ukun nan gabaki ɗaya mu muke zama, kowanne tun daga kan kuɗin tikiti da kuɗin masauki na Maka da na Madina da kuɗin wato sufuri da kuma na mashair, gabaki da ake zama mu ukun nan. In aka samu aka dawo, shikenan. Muka zo za a tattara, a haɗa gabaki ɗaya, a ga dala nawa ya kama. Aka ga dala nawa ya kama, ya kama kamar dala 6,000 da kaza, shikenan sai a ce to nawa ce naira? Naira yanzu tana kaiwa 760 ko 800, sai a yi sau da haka, sai a ga naira nawa ya kama.
Wannan shi yasa kuka amince a zuwan a tanadi wannan miliyan 4.5?
Yau wato.
To misali, mun san a baya gwamnati kan shigo tsarin tsadar haji a sa abin da ake kira tallafi, subsidy kenan wato. Kamar bana ba wannan tallafin ne?
To wannan shi kan shi, kamar yadda na gaya ma, shine cewa ana duba domin ita yanzu gwamnati abin da ta ce tana so ta haɗe duka kasuwannin ne guda biyu, ya zama ana da wato canji wato guda ɗaya, maimakon a samu wannan daban wannan daban. To shi idan aka zo haka, yayin da aka fitar da kuɗin hajin aka gani, kafin mu sanar da shi ana sanar da gwamnati. To sanar ne in gwamnati kuma ta ga za ta yi wani abu akan shi ne take yi. Amma da farko sai mun tattara, an haɗa jimla ga baki ɗaya, an nuna mata. To kafin mu fitar da shi sai mu nuna musu. Idan suka ba da amincewa a fitar da shi haka, to shikenan. In kuma suka ga gwamnati ta ga za ta yi wani abu, to a lokacin ne insha Allah za ta yi wani abu.
Yanzu kun mika wa gwamnati kenan?
Ai ba mu samu kuɗin aikin hajji na shekara mai zuwa ba kamar
Sai an gama tattarawa gaba ɗaya.
Sai an gama tattara ga baki ɗaya, mun je an dawo gaba ɗaya, an tattara ga kuɗin tikiti, ga kuɗin masaukai, ga wannan, mun yi lissafi ga baki ɗaya an tara. To idan muka tara sai a tura gwamnati a ce ga lissafin kuɗin aikin hajji abin da ya kama. In gwamnati ta ce a ci gaba haka, shikenan. Kuma gwamnati ta ga za ta yi wani abin, to insha Allah za ta yi.
Amma za ku iya bata shawara?
Sosai, wannan yana daga cikin babban aikinmu, muna ba ta shawara insha Allah.
Alamu na nuna kamar za a iya samun ƙarancin mahajjata idan dai har wannan kuɗi ya kai miliyan 5 zuwa 6. Ku akwai wani abu da kuke yi daga ɓangaren ku?
To kamar yadda ka faɗa, wannan gaskiya ne. In kuɗin aikin hajji ya kai miliyan 4 zuwa miliyan 5, dole ba kowa ne zai iya biya ba. To daman tun lokacin shi ya samu tun farkon zuwan mu wato muka fito da wannan tsari na adashin gata, wanda muna ganin insha Allah zai iya taimaka mutum ba zai ji wato wahalar biyan kuɗin ba. Don a ce yanzu tun lokacin da muka fito da shi wajen shekara 2 zuwa 3, in mutum yana ya shiga ciki, yana dan ajiye abubuwa, yana ajiye kuɗin shi, yana ajiye kuɗin shi, kuma ana yin harka da shi, wanda ana yin wato kasuwanci da shi, wanda za a dan kara ma wani abu, insha Allah za ka ga ba za ka ji wani abu. To shi yasa mu da ɓangaren mu abin da muka kula shine cewa insha Allah in dai mutane suka amince da wannan shiri na adashin gata, insha Allah ma ba za a dinga jin tsada kuɗin aikin hajjin ba.
Ai mutane da yawa sun ɗauka shi wannan tsarin na HSS, wato Hajj Savings Scheme, ko kuma na adashin gata, kamar baya aiki.
A yana aiki mana, tunda shekarar da ta wuce mun samu wajen fiye da abin nan alhazai 6,000 wanda suka tafi ta wannan tsarin. Kowace jiha ga abin da suka yi, kuma ko wannan mai zuwa na baɗi insha Allah su ma akwai kasan da za a ba su. Yana aiki sosai, kawai dai yadda muke ganin cewa din mutanen za su rungume shi hakan ne bai yi ba, amma dai muna fata insha Allah a hankali. Dole da abin da ya zo sabo yana da dan matsaloli. To dan matsalolin da ake samu, ina ganin watakila su ne suke dan sa mutane suke dan baya baya da shi. Amma duk abin da ya zo da shi sabo ana samun matsaloli, ana gani ana gyaggyara matsalolin. Alhazan da suka yi amfani, wanda suka je na a 2022, ai ba su kai abin nan, ba su kai na 2023 ba, domin 2022 an fi samun matsala, amma 2023 mun gyara. Kuma wannan shekara shi ma mun ga matsalar da muka samu, insha Allah baɗi in Allah da shi ma za mu ga mun gyara wannan matsalolin.
Kai maganar zama na mashair da sauransu, za ka ga mutane sun haɗa kuɗi sun biya kuɗin haji mai tsada, amma aka je sai a ta samun matsaloli, abin da ya kama daga abinci, wurin kwanciya da dai sauransu. Me kuke yi don ganin cewa in aka biya wannan miliyan 5 ko fiye da haka ba za a sami irin wannan matsala ba?
To, ka san abin ya zo da ɗan canji ne. A da zaman mashair, wato zaman Mina kenan da Arfa da kuma Muzdalifa, wato jihohi Su ne suke da alhakin ciyar da alhazansu. To amma tun daga shekarar da ta wuce, ta shekara 22, 2022, gwamnatin Saudiya sai suka ce su yanzu su suke so akwai kamfaninnika da za su dinga yin ciyarwa. To wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin matsalolin da aka fara samu, domin dai na farko ga mutane da yawa, sannan kuma gashi ba su san ma kan abincinmu irin wanda muke ci sosai ba, ba kamar lokacin da jihohin suke gani ba. To shine dalilin da yasa kaga aka ta samun wannan matsalar shekara 2 da ta wuce. Amma insha Allahu, abu guda ɗaya biyu shine kamar yadda mataimakin shugaban ƙasa ya faɗa lokacin da muka je wajen shi, shine a yi ƙoƙari a yi wa hukumar Saudiya muga ko za su dawowa da su wato jihohi ciyar da abinci. Insha Allah aka samu wannan za a samu sauƙi. In ko ba haka ba, to shikenan, sai dai mu ta ƙoƙari muna ta nununa musu ga irin abincin da mutanenmu suke ci, ga yadda ya kamata a yi. Sannan kuma duka wato idan ko abincin ba a kawo shi kan lokaci ba, ko kuma ba shi abin nan bai samu yadda ya kamata ba, za a ba mutum 200, aka ba mutum 100, to mu tabbatar da cewa duka wannan kuɗin sun dawo da shi. Don yanzu maganan nan da nake ma, insha Allah na shekarar nan da ya wuce mun rubuta musu duk dalla dalla abin da ya faru, ko muna sa ran insha Allah kafin a fara aikin hajjin baɗi za su dawo da kuɗin, kuma duk mahajjata wanda suka yi wannan aikin za a mayar musu da kuɗin su wanda ba su samu wannan abin ba.
Na san kai kun yi maganar maiwa da alhazai kuɗaɗen su na irin wato ayyukan da suka biya ba su samu ba. Za a biya kafin aikin haji. Misali, yaya za a yi kasan?
Ya da ai yadda aka yi shi, an yi shi daki daki ne tsari. Wato kowace jiha sun ba da lissafin ga mutanen su wanda ba su samu masauki a Mina ba mutum nawa ne, ga mutanen su wanda ba su ci abinci ba, ba su samu abinci mai kyau ba. To saboda haka an yi shi tsari tsari ga abin nan. Saboda haka jihohi jihohi ne da aka kawo kuɗin aka biya, za mu ga kamar jihar Kano mutum nawa ne, nawa ya kama, za mu tura musu. To su kuma alhakin su ne su nemo wayannan mutanen su tabbatar sun ba su, mu kuma za mu tabbatar cewa dan sun nemo su. To haka ne kowace jiha da akwai lissafin da suka bayar, kuma insha Allah haka za a mayarwa da kowace jiha.
Wato rarar kuɗin da ya bata hannun ku tana hannun hukumomin Saudiya.
Ko suna hannun ko suka dawo mana su, insha Allah kafin kwana 7 za mu ba wa jihohi, su kuma jihohi su mayar wa mahajjata.
To kamar na bara fa, wanda a bara ma an samu irin wannan matsala, an ce za a biya alhazai abubuwan da ba su samu ba. An riga an ba su kuɗaɗen su ne?
Na shekara 20 da 20 da kuma 22, eh, an biya wannan, mun biya duk, mun ba jihohin sun ba su kuma.
Alhaji Nura Hassan Yakasai kenan, kwamishinan kuɗi da tsare-tsare na hukumar alhazan Najeriya. To babban labarinmu da ya kan